Ba a yadda su yi tallar biredi da mota ba, kuma ba a yadda su yi tallar biredi da mashin wannan da aka azawa ba. Ko da ko cikin ƙwaryar gari ne na a ce babban birnin jiha Gusau ko kuma babban birnin ƙananan hukumomi da muke da su 14, ba yiwuwa a ganka da biredi kana talla, nan take za a kama ka. An ma yi dan an kama mutane da yawa. Kuma yadda suka gaya mana, sun ruga sun ta inda abu ya cancanta su ji me yasa an kai haka. An ce su bar burodi, su bar talla da kaza. Ba wai an ce su bar burodi, amma su bar talla da mota kuma su bar talla. Sun san kuma kuɗin nan ba ta yi sai da wannan abun. Sai aka ce musu ai da sun aza akwai hukuncin da za a yi ko kuma akwai abin da an ka tanada. Sai aka ce musu ai ba ma tanada.
A wannan gidan talabijin na Yusa. Mun yi tattaki domin zuwa wannan katafariyar ƙungiya ta masu sai da shayi ta jihar Zamfara. Kasancewar kwanaki 3 da suka wuce akwai ƙarancin biredi a cikin wannan jiha ta Zamfara. Muka taho domin tattaunawa da shugabanni na wannan ƙungiya kasancewa halin da wannan jiha ta shiga ciki. Ciyaman, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, muna ma ku kuma barka da isuwa.
Ciyaman, daga ranar Asabar da ta gabata sai aka ga biredi ya yanke a cikin wannan jiha, inda babu wani wuri inda za a samu biredi banda ɗaya ɗaya ko kila bai wuce gidan biredi ɗaya ba, wanda ana ganin kila cewa kamar dan bai shiga ƙungiya ta masu sai da biredi ba. Me ya faru?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Sani Abdullahi Magawata, chairman na masu sayar da shayi da biredi na jihar Zamfara, kuma national vice chairman na ƙasa na masu sayar da shayi da biredi. Abubuwan da ka faruwa, babban makasudin wannan abu da ya faru, abokan hulɗar mu na masu gidajen biredi sun dakatar da yin biredi. Kuma kafin su yi haka, gaskiya sai da suka kira ita uwar ƙungiya tamu ta jiha, suka sanar da mu ga halin da suka ciki kuma ga abin da zai sa su dakata da yin biredi. Wannan gaskiya sun muna wannan don su sanar da mu dalilan da ya kawo haka. Yake yana tare da sakataren mu na jiha, wanda kusan shi halarci mitin nasu na ƙungiyar su ta masu biredi, wanda sun gayyace mu kuma mun halarci wurin, kuma sun sanar da mu dalilan su na dakatawa da yin biredi. Ba wai sun ce sun je yajin aiki ba, amma sun dakatar da yin biredi har ila halin da gwamnati ta kira su ta sanar da su ga hanyar da za su yi, domin an aza musu doka ta cewa ba a yarda su yi tallar biredi da mota ba, kuma ba a yarda su yi tallar biredi da mashin wannan da aka azawa ba. Ko da ko cikin ƙwaryar gari ne na a ce babban birnin jiha Gusau ko kuma babban birnin ƙananan hukumomi da muke da su 14, ba yiwuwa a ganka da biredi kana talla, nan take za a kama ka. An ma yi dan an kama mutane da yawa. Kuma yadda suka gaya mana, sun ruga sun ta inda abu ya cancanta su ji me yasa an kai haka. An ce su bar burodi, su bar talla da kaza. Ba wai an ce su bar burodi, amma su bar talla da mota kuma su bar talla. Sun san kuma kuɗin nan ba ta yi sai da wannan abun. Sai aka ce musu ai da sun aza akwai hukuncin da za a yi ko kuma akwai abin da an ka tanada. Sai aka ce musu ai ba a ma tanadi komai ba, su tahi sai an neme su. To bisa wannan magana ta su tahi sai an neme su nan da sati da ba su yadda za su yi, bari su dakata da biredi har ita gwamnati ta dibe yiwuwar da za ta gansu ko ta sanar da su ga hanyar da za su yi. Shi yasa suka dakata.
Ya halin da kuke ciki yanzu, kasancewar kwanaki 3 kila ba ku gudanar da wannan sana'a?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za mu ce gaskiya, don mai shayi baya yi sai da biredi. Kuma mun tsinci kanmu kam cikin tashin hankali da damuwa wadda ba ta da misali, domin muna da ɗimbin yawa a cikin jihar Zamfara. Akalla duk kaga mai shayi magidanci yana taimaka ma gwamnati 100%. Dan misali, mai sai na shayi da biredi yana da yaro mai wanke-wanke, yana da yara ma zan cewa duk mutum guda mai shayi. Kawai mutum da muka yi jiya mun taru mu 200, kuma wanda mun kai, duk wanda ya zo taron nan shugaba ne na wurin sana'a ta ya zo wurin mutum ne. Sannan duk karkashi ne akwai haye da mutum biyar wanda yana ci abinci banda iyalin shi da ke gida. To kaga a ce inda kuma mai shayin nan bai yi sai da biredin, to ya ta ya kasa shayi ba biredi, ya za a yi kenan? Kaga akwai damuwa da tashin hankali. Wannan shi ne.
So wace shawara za ku ba gwamnati na ganin cewa wannan dai sana'a taku sana'a ce wadda da muhimmanci, kuma ɗimbin al'umma sun dogara ga wannan sana'a?
To shawarar da za mu ba gwamnati gaskiya, wannan abu ba abun kyalewa ba ne. Ya kamata in abu bai kai ga in gwamnati ma ba sani ba ko kuma manyan gwamnati ba su san da wannan hali da ake ciki ba, al'umma suke ciki, to yanzu ya kamata su gaugauta su kira su ji me ya faru. Ko mu su kira mu masu shayi, ko kuma su kira masu burin nan da sun ka azama wannan doka ta tsanani, to su gaugauta kiran su don su taimake mu. Don gaskiya mu kam an kaɗa mu cikin wani hali wanda ba za mu ƙyale ba, kuma ba za mu yadda ba. Za mu ce duk inda ya kamata mu faɗa ma al'umma da gwamnati da duniya cewa ga halin da mun ka faɗo ciki sanadiyar babu biredi. Mu sana'a ce muka wanda gwamnatin tarayya ta yarda da mu irin wannan sana'a ta mu, halattatta ce sana'a wanda an san da ita.
Tun shekaru masu yawa ta sana'a sai da shayi da biredi, wanda an san inda mai shayi ke sai da biredi, to an bayyana biredi, to ina aka so ya je? Kaga dan haka muka kira ga ita gwamnati, al'umma ita gwamnati, mu kuma muna cikin al'umman nan, kusan kashi nawa cikin al'umma na ƙasa, mu in ka bincika muna da yawa a cikin mu. Don haka kuma muka kira da gwamnati da babban murya da ta diba yiwuwar cire wannan abun da gaugawa, ta kira mutanen wanda abun da ya shafa na matsalar da sun kasa ba su yin biredi. In ma doka ce za a aza musu, to a bi hanyoyin da za a ba su doka wadda ba tare da an cutar ba. Mu a koda yaushe ta wannan ƙungiya muna goyon bayan gwamnati, kuma muna goyon bayan faɗa da aka yi da wanga insecurity. Muna goyon bayan duk inda abu yake na ma mu taimaka, mu insha Allah za mu taimaka.
Kahin zuwan wannan lokaci, ya yanayin sana'a ku, kasancewa koyo shi farashi yana tashi? Yau biredi yana kaza, gobe ya koma kaza, yau yana kaza, ya koma kaza. Ya yanayin sana'a ku?
To, yanayin sana'a mu kan kawai na waje a baya akwai ƙalubale mai yawa, musamman mai sai da shayi. Abun tausayi ne a koda yaushe, duba da yanayin da rayuwa ke tsada, abubuwan da duk muka hulɗa da su, mai shayi dole ne sai ya amfani da suga, sai ya yi amfani da burodin gada an ka faɗi. Shi ma mai burodin kullum tashi za ka ga an ce burodi yana dubu kaza, ya ƙara kaza. Haka suga da muka amfani da shi, wanda shi abun ga jigon sana'a, to ga yanan. Amma ko shi in ka zo, al'umma da muka hulɗa da su, su wata nan ba su diba mana su muna adalci, su duba yiwuwar cewa har gobe akwai mai zuwa wurin mai shayi ya ce mai ga ₦50. Shayi dai haka ana ko sai da shayi wakila da shekara 20, in ka zo wurin mai shayi 30 zaka ba shi ko 50. Mu har yau muna nan. Da haka dai kan ba abin da za mu cewa sai muna roƙon Allah subhanahu wataala da ita kanta gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su dibi yiwuwar za su taimakawa wurin musamman harkar fulawa da suga.
Gwamnati tana ta shirye-shirye domin tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa. Ban sani ba, wannan ƙungiya ta ku tana daga cikin ƙungiyoyin da ake ƙoƙarin a tallafa ma, ko kuma kun taɓa zuwa ma'aikatar ciniki da masana'antu domin neman buƙata?
To gaskiya alhamdulillah, duk abin da misali Chamber of Commerce, duk abin da Chamber of Commerce za ta yi, wata nan tana sai da nan da wannan ƙungiya tamu kuma muna zuwa. Don haka kawai da ka tambaye ni, wannan ƙungiya tamu muna neman taimako daga gwamnati ta tallafa muna, don kusan mu ma media ce babba. Duk wanda ya san mai shayi yana iya isar da saƙo, yana iya isar da saƙo ga gwamnati da abin da gwamnati ka so. So don haka wannan kuma sana'o'inmu muna da yawa, mun rage ma gwamnati wasu abubuwa masu yawa, don duk inda mai sana'a shayi yake za ka ga in Allah da akwai mutum biyar bayan shi, karanci ma ne kenan. Ka ko ga wannan lokaci da ɗaukar aiki ma ga kusan gwamnati abu ne wanda yana da aiki. Amma mu a madadin wannan sana'a tamu da kuma idan muka kira ga matasa da su je su kama yin sana'a, kaga dan haka muka samu wanda dama kai ka tambaye ni, gwamnati ta yi diba taimaka ma ƙungiyar masu sayar da shayi da biredi da tallafi na abubuwa da dama. Yanzu haka muna nan muna biɗar inda za mu buge secretariat tamu ta masu sayar da shayi da biredi ta jihar Zamfara, da kuma hanyoyin da za mu buɗe gidan burodi ma mu kanmu namu na ƙungiya duk daga jiha mun ta biɗa, kuma muna nan muna biɗa insha Allah, da fata Allah ya diba mana wannan gwamnati mai albarka ta kira mu ta muna wannan taimako.
Wannan ƙungiya ta ku ba ta yi sai tare da wannan ƙungiya ta masu gidajen biredi.
Gaskiya ne.
Kuma gashi yanzu an ɗauki kusan kwana 3 suna wannan rashin yin biredi saboda waɗannan matsaloli da suka ganin cewa sun bijiro ta ɓangaren gwamnati. A shin da kuka zauna da su, akwai adadin kwanakin da suka ɗiba wanda suka ganin cewa ya kamata su yi rashin yin biredi na adadin kwanaki kaza zuwa lokaci kaza, ko sun ce za su ci gaba ne har sai sun samu maslaha tsakaninsu da gwamnati, saboda al'umma su sani?
Alhamdulillah, abinda suka tabbatar mana gaskiya za su ci gaba da yi sai da gwamnati ta biɗe su, sun ka sulhunta da ita, sun ka aza musu ga da suka son su yi abun nan, sannan sai su ci gaba da yi. Da wannan ma na ganin muna cikin damuwa, dan in sun ka ci gaba da haka, mu kuma kaga mun ci gaba da zama cikin ba mu sana'a. To shine muka ƙara gaya ma gwamnati, ƙara dawowa baya dan gwamnati su sani cewa to ga ina hozan na muke, muna mu miliyoya ne masu yawa, al'umma ce mai yawa, an ka dakata an ka ce an hana ta ta je ta bi abin da gwargwado, duk an san kowa da rayuwa take, to duk an ce mu dakata mu bayyana sana'a. To kaga abu ne wanda gwamnati ya kamata ta mai da hankali akan shi, ta gaugauta gatta kaluwar ga matsalar ta kai wani inda ba mu ba azata ba.
To me kiran ka ga membobin wannan ƙungiya kasancewa wanga ɗan yanayi da Allah ya kawo?
To ba abin da zan ce mu membobin ƙungiyar mu na masu wannan sana'a tamu sai dai mu ba su haƙuri, mu ƙara ba su haƙuri, kuma muna nan muna iya abin da muka yi, ba mu tsaya ba. Tun da wannan abu ya faru, wallahi ba mu zanne ba mu tsaye, ba dare ba rana, ganin ina mafita, tun daga kan shugabanni na jiha, shugabanni na ƙasa, shugabanni na jami'an tsaro, don mu sanar da su ga halin da muke ciki. Wannan shi ne.
So mun gode, ciyaman.
Ba wani sakatare ko
Da wannan matsala.
Sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunanka da kuma inda.
Na farko dai sunana Nasiru Murtala. Ina financial secretary na ƙungiyar masu sayar da shayi da biredi na jihar Zamfara.
Mai mazauni?
Mai mazauni a nan bakin immigration da kuma FUG Federal University. Ni ne MD Hamdala T. Wannan al'amari da ya same mu, wallahi babu abun da za mu iya cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ana jingina wannan abu ga gwamnati. Wannan gwamnati kuma muna mata kyakkyawan zato, gwamnati ta talakawa, gwamnati ta al'umma, gwamnati wadda talakawa suka jajirce sun kawo ta. Ba na iya tunanin wannan gwamnati jagoranta Dr. Dauda Lawal Dare zai iya sa hannu ga wannan lamari. Domin irin al'umma yadda sun ka hito sun kawo gwamnatin jajircewa, a ce yau an masu wanga abun, a ce ba a shayi, wanda mai shayin nan ba kowa kama aika mu'amala shirin talakawa. Talakawa su suka shiga cikin halin ha'ula'i, su suka shiga cikin halin kakanikayi na rashin biredin nan. Da yau da za ka zagaya garin Gusau tun daga jiya da daddare har zuwa yau, za ka ga wallahi kamar an yaƙi garin Gusau.
Kwarai da gaske.
Kowa ya shige. Domin masu sana'a na ta shayi nan ne aka dan zuwa a dan samu dan sauƙi. In ka dawo daga wani wuri daga dan nesa, ka yi ka dan kwaro ganka ₦1000, ga ɗiya ka can Najeriya, sai ka zo ka ba mai shayi naira ka 200, ya baka yan ruwan shayi na ₦100, dan bai da ka ₦100 ka taushe. Sai a tai a samu yar taliya ta 600, daga ₦1000 ta ƙare. To yau ni za a yi? An su zaune talakawa nan, mu ma ga su masu bara masu baya a yi zaune. Mai shayi nan shine zaka zo baka da kuɗin zaka ce ka yi aikin nan, amma zaka zo wajen mai shayi, wa da ɗan zuba mun ɗan shayi nan don Allah ya in dawo da aiki. Shine zai ɗan sha, sannan ya taya ɗan ji ƙarfin da zai tahiya ofis ne, wajen ƙwarago ne, ya taya ɗan samu abin zai zo ya yi wannan abu. To a yau an ce ba a wannan sana'a. Ni na yi imani da Allah yadda na kawo ga gwamnatin kyakkyawar fahimta. Allah ya tsare idan ba ɓata gurbi ne sun ka shigo cikin ta ba don su ɓata mata suna, su yi amfani da wannan, don so da yawa zaka iya zama da mutum a matsayin masoyinka, ka jawo shi, in kujera ce ka bashi, in ma wani abu ne na karamawa ka bashi, in masauki ne ka bashi, amma ya kakka zai yi. To wallahi wa'anda sun ka zo da wannan shawara, to a sa kyakkyawar fahimta, wannan shawara wallahi ba ta yadda mu. Wannan shawara ba ta yadda mu. Idan har wani abu ne, idan ka anshi abun mutum, to ba shi wanda zai riƙa. Ba a talla da biredi, ba a talla biredi da mashin, ba a talla biredi da ke abin ga da mota. To ga abin da ake son ku yi talla da shi, ko kuma sai da izini, to ga izinin ga, domin don a gudu tare a tsira tare. Kowa ya san mizan fara take ciki. Abin da a fatan mu aminci, Allah shi kawo mana da wannan zaman lahiya. Duk abin da zai kawo zaman lahiya, dukkan nasu ɗan asalin jihar Zamfara, ga duk musulmi mai wa mai kishin musulunci yana fatan a samu nasara ga zaman lahiya. To sai a ce ga yadda za ku yi, ku masu gidajen biredi, ba mu son biredi ya riƙa kasancewa kaza, ya riƙa kasancewa kaza, walau da tini ke duk dai abin da a matsalar su, korafi ne aka kama gwamnati, mun ji korafin su aka kawo. To ku zo ku ga korafin da aka kawo mana, ina wurin gyara?
Sai a gyara.
In aka yi wannan abu sai a gyara. To ba mu gane cewa an gyara sai mutum ya zo mun tantance shi, an mai kaza, an mai kaza, ga permission ta kai wannan sana'a. Kaga wannan an san da wannan. Amma haka dai ka an she mutum abu ka ce baya yi, ba ka iya tunanin shin wane ne a baya ne, shin mi zai ci a jata ma ba kowa baya ne, shin ba rayuwa gare ba ita dogara. Shin kai yanzu da an ka ba wannan matsayi da ka zo ka kawo ga shawarar, in ma shawara ce kai yanzu kana jin daɗi a ce an tuna ka ga wannan matsayin? To don haka al'amarin nan muna kira da babban murya ga wannan gwamnati ta talakawa, don mu gwamnatin Daura gwamnatin talakawa.
Sunana Fahad Nafi'u. Ina sana'a a titin Maya na ƙarshen titi Gusau Round.
Gashi kai matashi ne, wannan sana'a gadon ta kai ko hawan abu ka kai?
Na dai same ta da girma na, kuma na hau, kuma ta yi min riga, ta min wando.
Dami da mitan ma?
Ni na yi sana'a kala-kala da dama. Na yi garuwa. Na yi sana'a kara ta shanu. Na yi sana'a mota, ina matsayin yaron mota. Na dawo kuma ga sana'a shayi da biredi. Har wanki da guga na yi, don shi ma na gada a gidanmu. Amma yanzu sana'a shayi da biredi, rigar da ta min da wandon da ta min, duk sana'o'in da na lissafa ba ta min su ba. Saboda yanzu nan da ake magana ina da ɗa uku. Bayan ɗa uku, aure na biyu. Kuma cikin sana'ar shayi da biredi na yi Duk hidimomi na yanzu hakan wanda ke da sana'a matsayina da nake magana yanzu, ka bani ofa ta 50,000 a wata in bar sana'ar shayi, bani buƙata, don sana'ar shayi tana iya riƙa min abin da ofan nan ba za ta min ba. Aƙalla a kullum ina iya lalura 5,000 gidana kuma da sana'ar shayi, ban da wata sana'a in ba ita ba.
Kana da yara sun kai nawa waɗanda a ƙarƙashin ka?
Ina da yaro ya kai huɗu wanda a ƙarƙashina, kuma ni ke kula kai ne, kuma ƙarƙashina yake.
Huɗu. Kai matashi ne, me ya kiran ka ga matasa? Kasancewar gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, kamar yadda ka ce gashi yanzu kana iya makan lalura fiye da ta 5,000 duk kullum.
Na'am.
A matasa na can zaune cikin gidaje suna kallon cewa sai su yi sana'a ta fansi ko tami da sauransu, amma yau gashi kai ka zaɓi kai sana'ar shayi da biredi kuma ka gamsu da ruhin asirin da ta maka. Me ya kiran ka ga matasa, musamman waɗanda suke ganin cewa sun yi karatu kuma yanzu suna nan zaune ba su da aikin yi?
Gaskiya ne. Ni kirana ga matasa farko bai hiba illa mu ɗebe girman kai, mu san ciwon kanmu, kuma mu san da cewa yau in kana da harkar da kake yi ta ruhin asiri ko a gidanku an yi ganin darajarka. Domin mi? Domin ni kaina na kwada haka kuma na gani ga wasu na, don mi can da muna tare muna rayuwa ta ga nan dai zube, muna jiran tsammani akan wani hanya ba mu samu ba. Ni na fita yanzu ina yin zarra, suna iya ma har sai mutum ya zo ƙarƙashi na ya neme ni, kuma na ruha mishi asiri kamar yadda Allah ya ruha min.
Cewa muna godiya.
Masha Allah.
Lawali the Babies.
Mai mazauni ina?
Ina round ɗin unguwar Dallatu, University of T2.
Ya kuka ji yanzu?
A matsayina na chairman Gusau Local Government na wannan Tea and Bread. Alhaƙiƙanin gaskiya muna cikin wani yanayi kamar yadda sauran shugabanni sun kai. Da yake sallamari ko da yaushe an san maharin shi ba a san ƙarshen shi ba. Alhaƙiƙanin gaskiya yanzu muna cikin yanayi sosai. Sannan ya kamata gwamnati ta sani cewa wanga lamura da kuka gani cewa wanga abin da suke faruwa, akwai wani lokaci idan gwamnati aka ga cewa talakawa suna buƙatar gwamnati daga to akwai wanda za su shigo domin mi, domin su wasu abubuwan da za su ɓata ta. Alhaƙiƙanin gaskiya mu ba mu jin daɗin haka nan. Mu wannan gwamnati dama dai normally muna bayan ta kuma muna tare ta 100% ko ba gaskiya ba. Saboda haka muna neman gwamnati wannan abu don Allah a gidi biyu yiwuwa abun, don Allah a sassabta mana so mai idan za a abu irin haka ya kamata a dinga shawartar mutane, al'umma na talakawa, tunda talakawa ne misali sun zaɓi wannan gwamnati, kowa ya sani, ko ba gaskiya ba. To yana da kyau irin yawan gaban sun ka taso, shi shugaba ya diba ya ga ya suwa ne kamata ya mu'amala da su danga cewa saboda majority wani lokaci za ga wasu abubuwa na faruwa na cewa mutum ya zo kamar irin bayan da shugabanni suka yi cewa mutum ya zo yana tare kai kamar yana son ka, kuma alhaƙiƙanin gaskiya ba son ka yake yi ba, illa dai yana buƙatar ya za ya ɓata wannan tahiya. To ya kamata gwamnati ta diba yawan ga abun, ta rinka sa ido dangance da irin ga abun da ke faruwa.
Kai ke jagorancin wannan ƙungiya a wannan Gusau Local Government.
Gusau Local Government. Na'am.
Babu wani wuri inda ake yin wannan sana'a irin wannan karamar hukuma ta Gusau.
Na'am.
Aƙalla membobin wannan ƙungiya a wannan karamar hukuma sun kai mutum nawa?
Aƙalla za mu kai 10,000. Lallai insha Allah za mu kai 10,000 ko ma he na dai ma kiyasi ne wannan. Wanda ko jiya taron da muka je, akalla ina ganin mun taru a nan dan Turai Secondary School, wanda idan ka zo ka primary school, idan ka zo ka ga kimanin da mutanen da auren nan za ka yi mamaki. Wanda nan ma ba wai 14, a'a, what ma ne kawai, ba mun kira 14 local government ba, what ne kawai in ka zo ka diba abun zai baka mamaki, wanda za a ce ma wannan masu shayi da bread ne. Yanzu irin ga yanayi da muka shiga, misali a ce kwana 3 ba mu yi shayi ba. Ni ne yanzu misali ina da mata biyu, ɗaya na bakwai. Wallahi tallahi ina ganin sanadiyar wanga abun na kwana 3 bai sana'a ba. Yanzu haka ɗaya na kwana 2 ba su je makaranta ba, saboda sai na ba su transport na zuwa makaranta, zuwa daga nan zuwa Premier Road. To sanadiyar hakan bai sana'a kwana 2, na ce su haƙura magan miya Allah zai yi.
To muna godiya.
Abdullahi Garba Dodo, sakataren wannan ƙungiya ta jihar Zamfara ta shayi.
Ka ɗauki adadin shekara nawa kana wannan sana'a?
At least na shekara kusan 30 ina wannan sana'a ta shayi.
30. To ya wannan abu ya kaji?
To na ji ba daɗi sosai gaskiya. Domin wagga matsala ba matsala ta ɗaya bace, matsala ce ta al'umma. Wanda mai sha yana cikin halin ha'ula'i yanzu. Kiran da zan yi ko ƙarin ɗan tambayi da zan yi ga da maganar da shugaba ya yi, ina kira ga gwamnati ta san cewa al'umma ne da yawa an kai suwa. An tayar da al'umma da yawa ga wanga al'amari. Muna kira kuma muna koke ga gwamnati ta diba ga al'amari da sauransu. Ba ainihin in an ce an dakatar da masu gidajen biredi, an dakatar da mai shayi.
An dakatar da mai shayi ga neman abinci. Yanzu al'ummar da ka shayi jihar Zamfara akalla mun kai mutum 30,000 wanda ka shayi ba adadi. Domin duk lungu da saƙo da zaka shiga zaka isko akwai mai shayi. Duk zaman ƙauye ƙarami zaka isko mai shayi fiye da biyar karanci. Kaga sana'a ce wadda take ɗauke da al'umma da yawa da sauransu. Kuma a fi sabilillahi idan an ka ce ba bire da waƙa jiha da sauransu, an cutar da al'umma da sauransu. Wannan shi ne ka kira ga gwamnati, ya kamata a ce ta diba muna, ba ma wai a diba masu biredi ba, a'a, mu masu shayi za a diba. Don akalla shi mai biredi yana da jarin da zai iya ci. Yau mai shayi wanda kwana 3 yau bai sana'a ba, akwai wanda bai da abin da zai ci ya kai gida ne ya ce jarin.
Ka daɗe kana wannan sana'a, Ka ɗauki adadin shekara 30, da haka ka san ciki da waje na wannan sana'a.
Na daɗe sosai. Na san ciki
Duk wanda ya ɗauki irin wannan shekaru, a su kansu wace shawara za ka ba su kansu masu gidajen biredi don ganin cewa an samu maslaha akan wannan matsala?
To, shawarar da zan ba su, kamar yadda shugaba ya faɗa ma sadda sun ga kira taro na ƙungiya, ni ne wakilci ƙungiya tare da financial secretary na ƙungiya. Sun tattauna kuma su masu biyayya ne kamar yadda mu ma ƙungiyar shayi mai biyayya ce ga gwamnati. Kuma su suna biyayya ne, ba sun ta yajin aiki ba ne, a'a, sun yi biyayya ne ga gwamnati kan dokar da ta samu su da ba za a yi talla da bire da mashin ba da mota. Kuma sun je sun samu hukumar da ta sa wannan doka.
Ci gaba ai wannan.
Hukumar da ta sa wannan doka da sauran sun tuntube su akan mi al'amarin yake, dan da su mai sanarwa gidan rediyo ya ce sai an ta yan registration ko an tabbatar da mutum kayan ya ci gaba da sana'a. Da sun ka ta shi wurin wanda ya sa ai sanarwa, su ce masu ma sanarwa sun ba su yi mai daidai ba. Abinda aka nuhi, ba za a yi tallar biredi da mota ba da mashin ba, a sai illa masha Allah. Sai dai idan mai gidan biredi na da hali ya sai ban, ma'ana motocin da ba kowane mai gidan biredi da karen da zai iya sayan waɗannan motoci ba.
Mota.
Sannan biredi ba shi yiwuwa a ce ba a tallata kila mai shayi. Kuma doka inda take da matsaloli, in ma masu biredi sun yi biredi, ni matsayina mai shayi in zan hau kabu kabu in je da ɗan kwando na da kwali don in kawo biredi wurin sana'ata, ana iya tare ni ma a kama ni an jama ɗan kabu kabun da ya ɗauka a kame mai mashin. Kaga al'amari ne babba wanda muka kira ga gwamnati ta diba akan wannan al'amari don ta waiwaya don a ceci al'umma, domin barin sana'ar shayi an cutar da al'umma. Akwai wanda gida ne ba iya, in ba shayin ne ya sha ba bai iya zama lahiya. Sannan mu wurare ne wanda muna taimaka ma gwamnati, wuri ne wanda aka samu information. Don haka ƙungiyar shayi ba karamar ƙungiya ba ce, babba ce, don takan ci da al'umma. Na farko mu ka buɗe gari mu ka ruhe shi. Zaka isko duk daren da zaka yi gari zaka isko mai shayi don ka samu abin da za ka yi surviving.
Zaka samu
In saha ta waye gida, ni ne matsayina mai shayi ina ganin ina iya shekara 4 ban rasa jami'in su bayan ba, don ko kare shi da ka zo ina baka shayi duniya da sauransu. To kaga irin mu da sauransu, a ce wanga ka yi kwana 3 ba kai ba, kana da yara nawa? Ni akalla ina da mata huɗu, ina da yaro 13 live. To a ce na kwana 3 ban yi, nawa zan canyewa kullun? Kaga jari na lalace. Don haka muna kira ga gwamnati ta diba wannan da sauransu, kamar a dan taimaka mana, mu ma za a taimaka mana. Su masu gidan biredi in wani ya yi wata bai yi sana'a ba, wallahi bai taurara. Amma mu ne ƙanana ko mu ne a kusa ga talakawa. Don haka an cutar da mu wallahi fi sabilillah.
Allah barakatuh.
Suna?
Sunana Salihu Sani Dan Giwa.
Me maza wani me?
Ina shayi unguwar Toka daidai karhen Etisalat.
Ka kwashi shekara nawa kana wannan sana'a?
To, karamci shekara 30, 27.
Wani ruhin asiri ka samu ga wannan sana'a ta shayi?
To, ruhin asirin da Allah ka yi ma mutum cikin harkar shayi, to alhamdulillah Allah ya mi ita ga harkar shayi.
Dami dami ka samu?
To, gaskiya na sai gida da harkar shayi. Na yi aure, na yi suna, na yi alkhairi gwargwadon hali. Yara na yanzu haka ina da wanda ya gama HND duk da harkar shayi. To yau an ce ba ni shayi, to mi zan yi? Wallahi idan ba su yi mana ba, to za mu yi musu yaren da ba sun ka sani. Don ita gwamnati abin da ta sani sai an hito a yi mata bore. To bore ho zami, don ban zama da yunwa ɗana da yunwa matata da yunwa, kuma sannan in zauna hakan. Ko son ta kai mu koma dajin muwa mu ɗauki makamai. Ai haka nan ta kaso ta san dai inda masu shayi suke. Duk wani security ya san wurin masu shayi wuri ne mai albarka. Duk labarin da za ka ji in ka zo wurin mai shayi sai ka ji shi. To kuma yau an ce ba mu shayin nan, ɗiyan mu ba su da abinci, matan mu ba su da abinci. In an koro ma yaro da makaranta, ya za ka yi da kuɗin makaranta? Ko son suka yi mu koma rabadad ba mu da abin da za mu yi.
To amma waje me ya kama ba ta shawara su kansu masu gidajen biredi, ai ya kamata akwai wasu dokoki ya kamata su bi su domin a ci gaba da yin biredi.
Babu dokar da sun ka ba su, kai tsaye sun ka sa doka. Don akwai wanda ya tafi karɓar yaro ne da an hakama, sai da an ka ce sai ya ba da 800,000 a kan ne da motar biredi, mota 500,000, shi yaro 300,000. To mutum ya kashe, kuma sannan ga sana'a ce, amma sai ya ba da 800. To akan me? Don haka kamar yadda ɗan uwana ya yi bayani ɗazu, akwai gwamnatin da ta wuce, wani bawan Allah da a tare da ita duk ya shiga rediyo sai ya kori jama'ar da ka ƙauna wannan gwamnati. In ya shiga gidan talabijin sai ya kori jama'ar da ka ƙauna wannan gwamnatin ga gwamnatin. To shi ne wanga bawan Allah ya samu, ya an ga cewa jama'a su ya karɓi ga jama'a, jama'a mata da na maza suna ƙauna ta, inda duk ka zauna wurin 'yan shayi, wurin 'yan tuwo-tuwo, labarin Dauda akai. To su ko ya za su yi su yi mai zangon ƙasa, shine sun ka fara tun yanzu. Don kowace gwamnati da ta wuce ta Mamuda, shi wannan bawan Allah da ya yi wannan bayani sai da ya hito ya ce inda an ka yaɗa manhaj shehi wurin 'yan shayi da wurin 'yan tuwo-tuwo. To da haka wurin 'yan shayi ba wuri ba ne wanda za a ce a ƙuntata muna. Gaskiya duk manhaj da gwamnati ta hito da su ko kuma ɗan siyasa ya hito da ita, in ka ji babu manhaj na wurin masu shayi, to wallahi manufa ta ba ta tahiya tsakani da Allah. Don haka a taimaka muna a sasanta da masu biredin nan don mu samu.
Hello? Hello? Eh, hankuri.
Eh, muna nan ba su haƙuri. Sannan ina ba gwamnati shawara. A shekaru da muke yi muna wannan sana'a, ba mu taɓa cimma irin wannan lokacin ba. Ko da za a sa doka, kamata ya ba da lokaci sati 1 zuwa sati 2, muna so ku yi kaza. To ba a yi ba, iyaka wannan ta faɗo muna ƙidis. Ba mu tanadi biredi ba, ba mu tanadi komi ba. An faɗo an sa wannan doka.
Ba a ce Indomie.
To Indomie mutum nawa zai iya ce Indomie? Ka sa 500 ko 600 ka sai Indomie, mutum ne zai iya wannan? Dan biredi ne za ka ba mutum 200, naira 100 da ruwan shayi ko ba madara ɗan ce tashi ta ko an hana.
To kuna ba yaran ku hankuri.